Na 49, wanda suke da littafi su duba shafi na 175 daidai. Kafin mu tashi, zan yi bayani akan wasu matsaloli. Daga nan lokacin da ya rage sai mu ɗora mu ci gaba da karatu. Abu ne sananne cewa sati 3 da ya wuce haka, wanda wannan majalisi ne na yi bayanin cewa mun je wajen Turji, daga nan ƙura ta tashi daga wannan majalisin. To ana zaune sai aka sake ganin wani ɗan bindiga wanda ake ce mata Kasalla ɗan Sa'adi ya fitar da wani faifan bidiyo wanda ya tattara mutane tsakanin maza da mata da ƙananan yara sama da mutum 100, wanda hankalin duk duniya ta tashi akan wannan abun, wanda kuma a daidai lokacin an yada bayanai cewa an yanka mutum 38 bayan ya karɓi kuɗi naira miliyan 50, ya sako mutum 18, 17 maza, a mata ɗaya namiji. So ita wannan ƙadiyar, wani lokaci akan iya ɗaukar labari a yaɗa, sai bayan ya yaɗu kuma bincike ya tabbatar da cewa ba haka abin yake ba. Kamar yadda lokacin da cikin Ramadan, in za a iya tunawa, akwai wani alaramma a Katsina wanda ya ci wani ɗaya a gasar Ƙur'ani da aka ce an kama shi, shi da mahaifinsa an kashe su, wanda har manyan malamai a ƙasar nan suka fara miƙo saƙo na jaje da ta'aziyya, wanda daga baya wannan alaramma da mahaifinsa suka fito, wanda ya tabbatar da cewa wancan labarin da aka yada a farko ba haka yake ba. To masu yada irin wannan labarin wanda ba su da tabbas, tsakani da Allah kullum za su dinga jefa tsoro a zukatan mutane akan abin da babu tabbas. Shi yasa kaga Allah ta'ala ya faɗa mana cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi. Idan wani abu ya zo wa mutane na tsoro ko aminci, kawai sai su ɗauka su ta yaɗawa. Allah sai ya ce walau rudduhu ila rasuli, da sun mayar da abun zuwa ga manzon Allah da kuma waɗanda suke shugabantar al'amari, da sun sanar da su yadda abin yake. So wancan labarin da aka saki, tsakani da Allah, cewa waɗannan mutum 38 ɗin an yanka su, in mutum ya koma DW Hausa, firar da ta yi da shi wannan ɗan bindigan ya ƙaryata haka, cewa haka bai faru ba. Sannan kuma har yanzu duk wanda suka yi maganan nan a dukkan social media, ba wanda ya iya nuno bidiyon mutanen da aka yanka, ballantana a tabbatar da cewa wannan labarin gaskiya ne. Masu ɗaukar labari suna yaɗawa irin wannan, tsakanin da Allah kullum za su ci gaba da sa mutane tsoro ne. To maganar da nake so in yi ta biyu shine, mu da muke jagorantar ya za a yankin mu ya zauna lafiya, a fahimci wata matsala. Inda za mu je waje yau a sasanta rigima, mu juya baya a sake samun matsala, ma dama gwamnati ta ce a koma a gyara abin, za mu koma mu gyara. Saboda in mutane na da adalci, duk wanda yake babba ne a gida, akwai mata sun yi aure, za ka ga dan mace da namiji sun ɗibo rigima ka daidaita shi, ba shi ke nuna cewa rigimar ta ƙare ba, gobe ba za a iya samun wata matsala ba. So idan irin wannan matsalar ta zama kewan aure, dan ma'aurata sun ɗibo rigima ka gyara ta, ba shi ke nuna ba za a iya samun rigima ba gobe. Tsakaninmu da Allah, matsalar nan a yi mata adalci. Matsalar da ta kai aka ɗauki makami aka zubar da jini, ita ce mutane saboda rashin adalci suke sa wai rana ɗaya da ka je ka zauna, daga nan komai ya ƙare, kar a sake jin komai. Saboda haka mu matsayinmu na biyu shine, kamar yadda muka faɗa, wannan abin muna yin sa ne saboda gwamnati ta aminci cewa abu wannan hanya. Yau in aka ce ba a buƙatar aikin nan, za mu dawo gefe mu ci gaba da zira mai ido. Dan daga ran da gwamnati ta ce ba ta buƙata, to aikin ya zama haramtaccen aiki a dokar Najeriya. Wannan ke da abu na uku, matsaloli ko nasarori waɗanda aka samu. Lokacin da muka je ana ƙoƙarin a fitar da mutanen nan, mutum 42.
Sai ga kuma 88. 42 da 88 idan ka haɗa nawa zai baka? 130. To sanda muka je muka zauna da bawan Allah nan, muka yi tattaunawar da za mu yi da munajati da nasihohi da wa'azi, sai ya kasa mutanen nan gida uku, ya ce ya yadda zai ba da kaso ɗaya, shine mutum 42. To mun zo ana ƙoƙarin yaya za a yi a kuɓutar da rayuwar raguwar, sai ga wasu waɗanda su ba a cikin bala'in nan suke ba, suna ƙoƙarin daga cikin gari su yi maganganun da zai zama sababin salwantar rayukan raguwar mutum 86 da suka rage ko da takwas. Saboda me? Daga nan sai magana ya taso cewa wai ai an ba da kuɗi a karɓo su, ai an biya kuɗi. Duk mutumin da zai mana adalci, idan an ba da kuɗi, wannan shi da su ne, mu ba ta shafe mu ba. Tambayar da ya kamata a yi, shin akwai wani mutum da ya ɗauki kuɗi ya ba wannan kwamiti don ya je ya karɓo mai ɗan uwansa a hannunsa? In ba wanda ya ba mu kuɗi don mu je mai kai mai a karɓo mai ɗan uwansa, don Allah matsala ce da ta shafe mu? Sannan ƙaddara ma haka ne an bayar, kaga ba mu muka aka ba ba, ba mu muka kai ba. Idan mutum munsifi ne, dan Allah matsala ce da ta shafe mu? Sannan kowa ya sani mutanen nan suna iya karɓar kuɗi su ƙi sakin mutum, su karɓi kuɗin ma wanda ya je kai kuɗi su riƙe shi, su karɓi kuɗin ma su kashe. Don Allah suna yi ko ba sa yi? Ka ƙaddara ma sun ba shi kuɗi, amma a wannan sati biyun ai ya ƙi sakin su, sai da muka je sannan ya yarda cewa bari zai ba da su. Sannan na rantse da girman Allah, ko da a ciki akwai waɗanda suka fara ba da kuɗi kafin mu je, ba dukkansu ba ne suke da kuɗin da za su bayar ko da muka je. Dan cikin mutanen da muka karɓo akwai wanda ya ce ko da muka je, daga ran da aka kama shi, ya ce shi ne babba a gidansu. Ya ce ya rantse da Allah ya san ko naira miliyan 1 babu a gidansu wanda za a iya kaiwa a karɓo shi. Ya ce daga ranar da ya je, yanayin da ya samu kansa a ciki, kullum in ya rufe idon shi ya kwanta, ya ce wallahi roƙon Allah yake kada Allah ya sa ya tashi. Har muka je aka samu aka karɓo mutanen nan. To ana ƙoƙarin a kuɓutar da raguwar rayukan mutane, wasu wanda ba su suke cikin bala'in ba sai suka dawo cikin gari ana rigima, ye ai da aka ce an yi kaza, ai ƙarya ne, ai an yi kaza. Mu aka ba kuɗi? Ta shafe mu? Ba ta shafe mu ba. Duk duniya ba wanda zai iya rantsuwa ya ce wallahi shi ya ba mu kuɗi don mu je mu karɓo mai ɗan uwansa. Mu ba mu da wata alaƙa da su, alaƙa ta kuɗi mu ɗauka mu je mu kai musu, ba wannan tsakaninmu, ba abin da ya dame mu. To sannan da muka je, ba fa kawai zuwa muka yi muka karɓo mutanen nan ba shine abin da ya kai mu. Bala'in da ake ciki, tun muna faɗa a nan gurin, wasu yankunan ana rigima tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To su a can ta ma fi ƙarfin Bafulatani da Bahaushe, ta koma rigimar yanki. Me nake nufi yanki? Wanda ya san titin da ya fito daga cikin garin Gusau wanda zai kawo ka Ƙauran Namoda, daga nan ya wuce da kai Shinkafi. To in ka zo unguwar Sarkin Musulmi, to daga nan, nan hannunka na dama, nan hannunka na hagu. To Hausawanmu da ke rayuwa a wannan yankin, hannunka na hagu, duk Bahaushen da ya kuskure ya tsallako titi nan hannun dama, kama shi ake a yanka. Za a ce ai tun da yana rayuwa a area da barayi yake, kaga ba su mai kuma mutu, billahi ladi shi ma barawo, sai a kama shi a kwantar da shi a yanka. Wannan fa shine bala'in da mutanenmu ke rayuwa a wannan yankin. Ta ɓangaren 'yan bindigan babu daɗi, sannan nan in sun tsallako babu daɗi. So condition ɗin da ya sa bayan nasihohi da muka yi, ai 'yan uwa sun sani waɗanda aka je da su, cewa ya ji haushin da muka zo kafin zaɓe. Tunda mun bar nan garin Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar aka yi zaɓe ko? Ya ce ya rantse da Allah ba dan da muka zo ba, yadda duhun geron nan ya taso yanzu da ba abin da zai hana lokacin zaɓe bai laɓe cikin duhun gero ba ya kashe wasu ya ɗibo su. Amma zuwan mu ya sa duk wannan ɓannan fa muka sa aka ja mata layi.
Sannan ba mu baro inda muka je ba sai da muka tabbatar da duk wani mutum da ke hannun shi mun kuɓuto da shi. Tsakaninku da Allah, a ce mutum 130, Allah fa cewa yi min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa bi, amma wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nasa bi. Ko rai ƙwaya ɗaya ce muka je muka yi sababin kuɓutar ta, Allah cewa daidai muke da wanda muka raya mutane gaba ɗaya fa. Yau inda za a waye gari a ce maka an je an kashe mutum 130 lokaci ɗaya, dala hankali zai tashi ko ba zai tashi ba? Ashe da muka tashi daga nan, a daidai lokacin da aka ga mutanen nan cikin wani yanayi mara kyau, mu muka tashi muka je muka kuɓuto da mutum 130. Dan Allah, ba kamata yi ba duk kowane mutum ya mana addu'a da fatan alkhairi? Wallahi wannan yankin na arewa ina ji tsoron abu ɗayan biyu sai ya faru. Ko dai mutane su tashi su dafa mana ta hanyar nan da muka ɗauko a magance matsalar nan, ko kuma na rantse da girman Allah, ko ban dare ku je ku rubuta ku aji, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya jarrabu yankin nan da bala'in da yafi wanda ake ciki. Kuma wallahi wannan ɗayan biyu wallahi yana cikin karamata, ku je ku rubuta ku aji. In dai aikin nan dan Allah muke yi, ba mu da kowace maslaha, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗayan biyu sai ya faru. Ko dai a tashi a dafa a yi abin da ya dace yanzu a magance matsalar nan, ko kuma in an ƙi, na rantse da girman Allah, nan gaba Allah sai ya jarrabu yankin nan da bala'in da yafi wanda muke ciki yanzu. Kuma a je a jira a gani. Abu nawa ne muka sha faɗa ma mutane suka ƙi yadda, kuma Allah sai ya barrantar da mu. Ba za su barranta ba. Mutanen nan kuna zaune cikin gari, masifan nan da bala'in nan ba ku kuke cikin shi ba. Yanzu da muka dai ce mana yayi, ai ba dan da muka zo ba, duk wani mutum da ke yankin nan, billahi lazi, ba wanda ya sai fice je zaɓe. Su ne alƙalai a area. In rikici ya haɗa ka da matarka, su je su kai mata ƙara, ta je ta kai ƙara, a zo a yi shimfiɗa, a sa kujera, a kira ka. Kaga in kana irin wannan area, matarka ko cizon ka take, za ka yi haƙuri. Ba haka ba ne? Mutanen da muka je muka karɓo a ranar farko 42 da aka fito da su, na rantsi da Allah, rabin malaman da muka je da su ba wanda bai kuka ba. Malam Usman Albayan daga Abuja yake, cikin yaran da aka karɓo a ranar farko, yana zuwa kawai sai ji wata yarinya ta kira sunansa. Ya ce mata, "Ya aka yi, ina kika sani?" Sai ta ce a ita ɗalibar su ce a Abuja, babanta wani. Sai ya tuna ai ya san babanta, suna tare a can. "Ya aka yi kika samu kanki cikin wannan?" Ita ce biki suka zo area, daga biki aka kama ta, ga yanayin da ta samu kanta a ciki. Kaga ɗan adam ya fita daga yanayinsa a cikin damunan nan fa. Mutanen nan da aka kama, a cikin ruwan nan ake barin su, ruwa ya dake su, ya bushe a jikinsu. Mutum a nan zai yi kashi, a nan zai yi fitsari. Mace da ƙaramin yaro, dare yayi a ce mata kada ta kuskura ta bari yaron ya kuka. Ɗan adam yana rayuwa da loma ɗaya ta abinci a awa 24. Cikin mutanen nan da muka karɓo akwai wacce rana na biyu 88 da ya rage da muka karɓo, akwai wacce tana goye da yaro. Tun safe wajejen ƙarfe 11 aka sako su daga inda suke, ba su ƙaraso inda muke ba sai gab da lokacin da rana za ta faɗi. Na rantse da girman Allah, ko da ta zo ta kwance goyonta suna tahowa, ba ta san yaron ya mutu ba sai da ta zo gurin mu, ko da ta kwance zanin ta yaron ya mutu. Dan Allah, cikin irin wannan yanayin al'ummar da kira irin wancan society, malamai sa dawo cikin gari a yi ta rigima, a yi sulhu ko ba a yi ba? Duk malamin da kaga a Najeriya yana magana kan matsalar nan, kwatanta shi da malamin da bai san ko ƙawa'idi ba ka sake sallar juma'a. Saboda labari ya bambanta fa da waƙi. Yanzu Annabi Musa da ya je miƙati, yana can Allah ya ce masa, "Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa?" Yace, "Qala hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi." Allah ya ce, "Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri." Sanda Annabi Musa Allah ya faɗa min cewa ai bayan ka taho an samu matsala, Samiri ya Ya yadda ko bai yadda ba? Amma Allah ya ce falamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana me da ya dawo ya ga mutane sun canja, ya yadda da abin da Allah ya faɗa mai, amma yana gani da ido. Wannan dalilin yasa ya ɗauki littafin Allah bai ma sani bai jifa da shi. Saboda haka duk wanda ka gan shi a cikin gari yana cewa ai ba za a yi sulhu ba, na rantse muku da Allah, saboda bai ji ya ga fitinar da idon shi ba ne. Ko a cikin waɗanda aka je aka karɓo ba ɗan uwansa ba wani nashi, amma wallahi duk malamin da ya je ya ga fitinar da idon shi ya dawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya canza fatawa. Ai fatawa tana canzawa gwargwadon zamani da waje da lokaci da halin da aka shiga. Yau fitinan nan mutane ba su sani ba wasa-wasa, ko kun san shekarar ta nawa da farawa? Shekara 17 fa yanzu fa. Domin tun 2008 ta fara, a ƙarshen watan 3, farkon watan 4, a nan fitinan nan ta fara. A nan fitinan nan ta fara. To yau shekara 17, abu ya fara tun a wani ƙauye, a kasa magance abin, ya zo ya mamaye local government guda huɗu, guda 14 na jiha, ya shigo ta Ɗan Sadau, ya shigo mana Kaduna, ya shiga Neja, ya shigo Katsina, yanzu har ya ci jihohi, Kaduna tana ciki, wanda Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙi. Katsina, Naija, Sokoto, Zamfara, Kebbi, sannan ga kuma jihar Kogi. Eh? Eh? To bari za a yi sai bala'in ya cinye ƙasar gaba ɗaya. Ba wani wanda zai ɗauki mamarsa ko babansa ya kai su asibiti da matarsa, ya yi shekara ɗaya yana jinyar su. Yau in ya je duba sai ya ga ciwo ya ƙaru, gobe ya ga ciwo ya ƙaru, jibi ya ga ciwo ya ƙaru. Ba zai yi tunanin wata mafitar ba, ya ce ya rantse da Allah ko za su mutu, tun da dai ya riga ya kawo su asibiti, to ba canji, dan Allah waye zai haka? To ya za a ce matsalar nan musulunci bai da solution akan ta, sai dai a haka za a tafi babu canji? Wannan shi ne abin da ke faruwa. A gurguje, a wannan gabar, masu sukan lamarin nan, a iya hasashen da na yi, nau'in mutane bakwai ne. Na farko akwai 'yan siyasa. Na rantse maka da Allah, duk wanda yake ɗan adawa ne na gwamnati, wallahi bai san matsalar tsaron nan ta gyaru. Abinda suke so, matsalar tsaron ta ci gaba da lalacewa don ya ba su damar yin kamfen da ita nan zuwa shekara 2027. To za su turo yaransu, za su yi ta zagi, za su yi ta suka. Wannan shine kaso na farko. Ɗazun nan na ga wani ɗan siyasa an sa title, wai ya ce wai shekara 2027 wai zai cire 'yan Najeriya daga kuncin da suke ciki. Na ce billahi lazi ba wanda zai iya cire mutane daga kunci in ba Allah ba. Kaga daga nan ne wani lokaci kalmomin mutane da an rasa tauhidi sai a samu matsala. Eh, 'yan siyasa na farko. Na biyu, akwai malaman da hassada ta shige su, suna ganin cewa ai irin wannan aikin a shekarun Malam Asadus Sunnah bai kamata a ce shine jagoran aikin ba. Za su yi, za su turo yaransu su yi. Na uku, akwai waɗanda yake 'yan ƙungiyar Hausa Kaltume da yaranta, wanda suka zo dama sun kafa ƙungiya da sunan sai an haɗa rigima tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To sai su ƙirƙiri abu, sai ka ji suna ƙoƙarin kare Hausawa, za ka ɗauka cewa wannan ne a gabansu. Wannan su in ka bi su, ka bi su, daga ƙarshe za ka ga ba sa gama magana sai sun jingina wannan ɓanna ga Ɗan Fodiyo. Sannan ɓangare na huɗu, akwai waɗanda ba a cikin fitinan nan suke ba, suna gari irin yadda nake gari. In malami ne zai zo karatu, a kunna masa fanka da air condition, sai ta mai balas ya bubbuɗa, sannan ya faɗi duk maganganun da ya ga dama. Wallahi ai mu muna zuwa area kuma muna ɗauko rahotannin mutanen da su suke cikin bala'i. Sanda duk mutanen nan suka ga mun shiga area su, ɗauka suke yi kamar mutum ya taka wata ƙaya tsidau, ya rasa wanda zai cire mai ita, sai ga wani ya zo zai cire mai ƙayar.
Abinda fa su mutanen da ke cikin fitina fa suke ɗauka kenan da sun gan mu fa, cewa gashi suna wata rayuwa cikin wani bala'i, gashi Allah ya kawo wasu mutane za su cire su daga wannan matsalolin, ko za su zama sababin cire su daga waɗannan matsalolin. Na biyar, akwai waɗanda ba su san komai akan matsalar nan ba, fishi suke da fushin wani. Idan suna goyon bayan wane ko malam wane, in malam wane ya ce matsala kaza ba daidai ba ce, to ko da bai da dalili, ba dai ya ce ba daidai ba ne, to ba daidai ba ne. Suna fushi da fushinsa, sannan suna yarda da yardarsa. Kaso na shida, sai waɗanda suke samun kuɗi da matsalan nan dama, tun daga masu siyar musu da makamai, masu siyar musu da ƙwaya, masu siyar musu da kayan abinci da kayan masarufi da kayan drink da waye da waye. To abin da ake siyarwa a area da ake wannan fitinar a cikin gari ₦500, idan an kai musu kana iya ganin ₦3,000 suke siya ko 5,000. Yanzu wa'annan fa, in aka samu zaman lafiya, mun fa rufe musu shaguna fa. Da Allah, matuƙar suna da hanyar da za su yi faɗa da mu da sunan ba a yadda a yi sulhu ba, ba za su yi ba? Za su yi. Sannan ɓangare na bakwai, su na shida, su ne wa'annan na bakwai, sai waɗanda suke ganin malamai ne a jami'a, su sun yi karatu akan harkar tsaro, suna da takarda iri kaza da qualification iri kaza. To irin wannan matsalar da ta taso, su a matsayinsu da suka yi karatu a zamanance, suna da kwali kaza da takarda kaza, su ya kamata a ɗauko a tasawa, a tasa gaba su jagorance ta, ba malaman addini ba. Sai su koma suna suka cewa ai abin da ake yi ba daidai ba ne. Na rantse maka da Allah, duk wanda kaga yana suka cewa bai yadda abu wannan hanyar dan a zaunar da al'umma lafiya ba a yanzu, ɗauko shi, za ka ga bai fita daga ɗayan cikin bakwan nan. A ai dama suna ciki yan social media, dama su shiga cikin waɗanda ba su san abu ba, da abin da suka gani su yi me su yaɗa, kuma suna goyon bayan wani, da haka suna fushi da fushinsa, suna yadda da yaddarsa. Ba za su wuce waɗannan ɓangarorin ba. Magana ta ƙarshe a wannan, yadda na faɗa a farko, na ce duk inda muka je muka yi ƙoƙarin dan a zauna lafiya, Allah ya taimaka. Yanzu wani bawan Allah ya turo min murya, ya ce a iya sanin shi a shekaru bai san wani area da yake mafi haɗari ba a harkar ta'addaci da 'yan bindiga sama da area Birnin Gwari. Amma kaga ko da ana samun matsala, kuma dama in mun je muna faɗa musu, mu ce ku yi haƙuri, za a iya samun matsala ɗaya, biyu, uku ta biyo baya, amma ko me zai faru, ku tuna ni'imar da yanzu Allah ya muku ta zaman lafiya. In kuka auna da baya, in matsala ta faru, kowa ya kwantar da hankalinsa, kada a yi amfani da fushi da shedan a koma halin da aka yi wa aka fito daga ciki, saboda zaman lafiya ni'ima ce mai zaman kanta. Da haka Annabi Ibrahim ya roƙa wa garin Makka cewa rabbi da alhadal balada aminan, Allah ka sanya wannan garin na Makka ya zama amintacce. Muna roƙon Allah ya amintar da yankunan mu da garuruwan mu. Wannan ita ce magana da za mu yi. Saboda haka daga wannan maganar, a'a, ai maganar Malam Usman ai haka take ai. Yanzu lokacin da muka ce wa mutane kafin 2011 zuwa 2015, ai mun faɗa, ai muka ce maganan zaɓen Jonathan, in ya tafi wasu shugabannin suka zo bayan, sai an ce gara shi da su. Ko yanzu maganan Malam Jafar, sanda ya fara magana akan Boko Haram, ya ce ga fitina ta taso, ba a wuce a zuba mata kofin ruwa ɗaya ba ta mutu. Ya ce an zira mata ido. Ai ya rantsuwa da Allah, ya ce ya rantsi da Allah, wannan fitinan in aka zira mata ido, wallahi nan gaba tankokin yaƙi ba za su magance ta ba. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ai maganar da muka yi rantsuwa cewa ba mu da kowace maslaha in ba dan Allah muke yi ba, kada Allah ya yi mana kaza. To haka in dai Allah muke nufi da aikin nan, mutane suka ci gaba da yaƙar mu, to Allah sai ya barrantar da mu, ya cire taimakonsa. Wallahi bala'in da mutane suke gudu sai sun faɗa mu wanda ya fi wannan. Wannan shi ta ce maganan gaskiya.
Za ka zo ne ka ɗauki alhakinmu ba bisa ga haƙƙinmu ba, kuma kai Allah ya ƙyale ka ka zauna lafiya? Eh, mu bar iyalanmu, mu bar mutuncinmu, mu kutsa ma abin da yake yana da haɗarin da ba kowa zai iya shiga ba, kai kana zaune a gidanka, sannan ka dawo ka zage mu, ka ci mutuncinmu, kuma kai Allah ya ƙyale ka ka zauna lafiya? Zai yiwu? Wannan ita ce matsaya. Ko mutanen Arewa a yanzu su tashi ai abin da ya dace, kowa ya bada gudunmawar shi a gyara matsalar nan, ko kuma in aka zauna aka ci gaba da wannan zage-zagen, to wannan yankin Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, amma wallahi Allah zai iya jarraba mutane da fitinar da tafi wacce ake ciki yanzu. Dan wani sai kana magana da shi ma zaka gane kwata-kwata rayuwa yake, bai ma san me ke tafiya a yankin nan ba na matsala da fitina. Yanzu wasu ba su san cewa ba a yankin nan namu fa akwai area da Bafulatani bai shiga, akwai area da Bahaushe bai shiga a yankunan nan namu. Wasu ba su sani ba. Wannan shine abin da zai faru. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kuma daga wannan magana, in dai magana ne akan abin da ya shafi wannan case closed, mun gama. Abin da ke gaban mu na aiki kawai shi za mu ci gaba da. Wanda ya ga zai yadda ya yadda. Aiko annabi da Allah ya aiko shi har ya bar duniya, waɗanda suka ki yadda da shi sun fi yawa akan wanda suka yadda da shi, ko ba haka bane? Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a, wanda ya ga dama ya yadda, wanda ya ga dama kada ya yadda. Sharaɗin da zai sa masu cewa wai mai hankali za a yaudare mu, wanda ya yaudare mu ba shi da Allah ba, ko kuwa? Mu dai Allah ya san manufan mu shine ya za al'umman mu ta zauna lafiya. Eh, sanin haƙiƙanin abin da ke zuciyar ɗan adam sai Allah, amma duk wanda ya bayyana maka da alkhairi a zahirinsa, to i mu'amala da shi gwargwadon alherin da ya bayyana tattare da shi. Shikenan, ita ce ka'idar da Allah ya sa. Ai bai sa ka ba kai ta kwakule kwakulen zukatan mutane, ko ya sa ka? Bai sa ka ba. To daga wannan case din, in ba wani dalili bane zai taso wanda zai buƙatar da mu sai mun yi magana mun gama. Shi yasa a wannan gabar muna addu'a tun daga kan shi shugaban ƙasa da ya ba da wannan damar cewa abu duk wata hanya da za a bi, sawa'un ko hanyar tattaunawa ce wance ta fi hanyar da wancan shugaban ƙasan da yake ɗan yankinmu ne ya bayar. Wallahi muna masa godiya kuma muna masa addu'a da fatan alkhairi. Kuma in kuka kalli mukaman da aka ɗauka aka bayan na tsaro a yankunan nan, wallahi kun tabbatar da matsalar tsaro in bata gyaru ba, ba laifin shi bane, laifin mu ne. In dai za ka yi adalci, in za ka yi insafi. Saboda haka mutum na biyu shine National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, muna masa godiya. Allah ya tsare shi, ya tsare masa mutuncinsa. Abinda suke ƙoƙari na a samu sauƙin matsalar nan ko magance ta a arewa, Allah kai musu jagoranci. Haka nan Sanata Shehu Buba, wanda ke kula da abin da ya shafi harkar tsaro a majalisa da bayanan sirri. Haka nan minista ƙarami Matawalle, wanda yana cikin rashin adalcin da mutane da yawa ba sa yi wa Matawalle, kasancewarsa ƙaramin minista. Yanzu akwai waɗanda na tambaye su a matsayinsu na jami'an tsaro, na ce da Allah, kai yanzu a matsayinka na jami'in tsaro, wani nauyi aka ɗorawa Matawalle ya kula da shi? Wala ba su sani ba. Eh, jami'in tsaro ne. Eh, to shi kasancewarsa ƙaramin minista a Najeriya fa, shi yana kula da harkar Navy ne, sojan ruwa. Shi Badaru, shi a matsayinsa na babban minista, shi ke kula da sojan sama da sojan ƙasa. Abin da ya shafi harkar operation yanzu idan a nan arewa, yana hannun waye? Dama me yasa mutane galibi in suka tashi sai su yi rashin adalci wajen kai masa farmaki? Saboda ɗan yankin ne. To ko yana ɗan yankin, in ba shi aka ɗorawa amanar kula da matsalar ba, me na shi a ciki? Amma dukkansu, da shi mai kula da saman da ƙasan da ruwan, duk muna musu addu'a, nauyin da aka ɗora musu Allah ka ba su ikon saukewa. Allah ka yi amfani da su da damar da suke da ita wajen kawo wa matsalar nan sauƙi don tsarkin sunayensa.
Haka nan hatta Janar Christopher Musa, shi ma muna masa addu'a. Wanda magana ta ƙarshe, haka nan Director DSS na ƙasa, wa'annan duk suna ba da gudunmawa. Wane ne Tusi ko? Tosin. Ani ka san sunan nashi ne yana da tsawo ne. Tosin Ajayi. Akwai wani personnel ɗinsu da ya ce min ya taɓa aiki da shi, wallahi ya bani labari cewa mutumin kirki. Mu ka san ko mun saba da mutum a addini, wannan ka'idar da Allah ya faɗa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kwanaki ba ya zo ya gina makaranta ba a nan Kaduna, ya buɗe ta, wasu suka je ana ta ƙoƙarin sai an tada husuma cewa wai ya gina Islamic DSS, ana so a tada ƙura. A to wannan labari da wasu suke so su hargitsa hazo ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To shi ma yana iya ba da gudunmawarsa da ƙoƙarinsa yadda za a yi a samu nasara akan harkokin nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Da waɗanda ma ba mu ambaci sunansu, waɗanda aka ɗora musu matsalar tsaron nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita a wannan gabar ita ce maganar da shi Janar Christopher Musa 'yan kwanakin nan, don ku fahimci zukatanmu babu alheri a ciki. Mutum aishe sa ranar nan na faɗa na ce a Najeriya ba a karɓar tuba. Za ka yi abu ka ce kuskure ne, ka janye, amma bayan wani shekaru ne ya dawo da abu ya ce ƙarya ne. To kawai inda muka gode ma Allah da ya zamanto shi Allah ɗin yana karɓarwa, yana karɓar tuba. Shine abin da aka samu. Yanzu Janar Christopher Musa ya yi magana kwanan nan akan abin da ya shafi cewa kowane ɗan ƙasa ya san yadda zai yi mai ya kare kansa ko. To daga nan kawai mutane sai suka yi wannan kalmar fassara muguwar fassara, wanda in kuka lura har Janar Tukur Gusau, wanda shine mai magana da yawun ita hukumar, ya fito ya faɗa, amma wallahi mutane suka ƙi yadda. Wanda headline na jarida daban, abin da kuma labari ya ƙunsawa daban. Duk mutumin da ya san 'yan jaridu ya sani, kana iya ganin headline, taken labari, amma sai ka karanta sannan da ka gane asalin labarin me ya ƙunsa. Wannan dalilin yasa da aka zo ana ta ɗauki ba daɗi, sai naga ya kamata in nemo ma asali me ya ce. To da Allah bari mu saurari abin da ya faɗa da mu da ku ku ji, shin a ciki akwai inda yake nufin ma'anan kare kai da ma'anan kowa ya je su yi makami ya mallaka? Bari ku ji abin da yake faɗa.
I think it's important that we're able to give every Nigerian one security awareness.
Na fahimci cewa yana da muhimmanci mu baiwa kowane ɗan Najeriya horo akan tsaro kuma a kowane mataki. Kare kai yana da matuƙar muhimmanci a fagen daga, lokacin ninkaya da kuma fagen tuƙi. Waɗannan muhimman abubuwa ne a rayuwar ɗan adam, abubuwan da bai kamata mu raina ba, domin suna shirya mu ga abin da ka iya faruwa a gaba. Duniyar nan da muke ciki ta zama mai haɗari. Akwai wasu mutane waɗanda ba su da kyakkyawar niyya a zuciyarsu. Suna iya kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma ba a Najeriya kaɗai ba. Na tabbata kun san ko a ƙasashen waje kun ga yadda wani ke ɗaukar makami ya je makaranta ya buɗe wa duk wanda ya gani wuta. Kowa ya kamata ya kasance a shirye don kare kansa. Idan ta kama ka je ka karɓi horo akan judo ko kuma karate, ka tabbata cewa kana da lafiyar jiki da kuma dauriya. Game da batun kare kai daga harbin bindiga kuwa, kai iya ƙoƙarinka kai nesa da inda ake harbe harbe.
You avoid where bullets will fly.
Wanda na san yanzu kowa ji abin da ya faɗa. Tsakaninku da Allah, cikin bayanan nan a ina ne ya ce kowa ya je mallaki makami don ya kare kansa? Eh? Amma fa duk da an dawo an yi wa mutane bayani an ce ba haka ba ne. Wasu sun ce a tafau Allah ya kashe su, ba su yadda ba. Bari mu sake dawo da shi farko ku ji.
I think it's important that we're able to give every Nigerian one security awareness.
Na fahimci cewa yana da muhimmanci mu baiwa kowane ɗan Najeriya horo akan tsaro kuma a kowane mataki.
Kadi cewa ya fahimci yana da kyau kowane ɗan Najeriya a bashi horo a kowane irin mai mataki.
To.
Kare kai yana da matuƙar muhimmanci a fagen daga, lokacin ninkaya da kuma fagen tuƙi.
Kun gani cewa kare kai a fagen daga, kaga jami'in tsaro kenan, da lokacin ninkaya, shiga ruwa, da kuma lokacin wa tuƙi.
Muhimman abu
So
ne a rayuwar ɗan adam, abubuwan da bai kamata mu raina ba, domin suna shirya mu ga abin da ka iya faruwa a gaba. Duniyar nan da muke ciki ta zama mai haɗari. Akwai wasu mutane waɗanda ba su da kyakkyawar niyya a zuciyarsu, suna iya kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma ba a Najeriya kaɗai ba. Na tabbata kun san ko a ƙasashen waje kun ga yadda wani ke ɗaukar makami ya je makaranta ya buɗe wa duk wanda ya gani wuta. Kowa ya kamata ya kasance a shirye don kare kansa. Idan ta kama, ka je ka karɓi horo akan judo ko kuma karate.
Kun gani?
Ka
In ta kama, ka je ka karɓi horo akan judo, ba shi bane ko kuwa ko me ko karate, ba ka yi faɗa ba? Eh.
Tabbata cewa kana da lafiyar jiki da kuma dauriya. Game da batun kare kai daga
Kun ga sai ya ce ya zama kana da lafiyar jiki da kuma me, dauriya. Eh.
Bindiga kuwa, kai iya ƙoƙarinka kai nesa da inda ake harbe harbe.
You avoid where bullets will fly as much as
Amma da ya zo wajen maganar bindiga, sai ce duk inda ake harbe-harben bindiga, to ka yi ƙoƙari ka yi nesa dawa. To mutane fa da wasu ko wannan maganar tashi fa ba su tsaya sun saurara sun ji me ya ce ba. Sai suka zo suka yi mata. To wannan fa ita ce ƙasar da muke rayuwa fa. Ka zo ka yi magana ka ce ga abin da kake nufi, kai ne mai magana, wani ce a ƙarya kake, a tafau Allah ya kashe shi, ba haka yake kake nufi ba. Yanzu mu dawo cikin wannan maganar da ya faɗa da ya ba da shawara. Yanzu ku kaddara ku ajiye maganar bandit, ba ita ake ba, don su suna rayuwa a daji ne, sai tsautsayi ya haɗa ka da su. Yanzu kwacen waya kawai yanzu a cikin garuruwan mu, dan Allah bai zama barazana ba? Eh, yanzu ana maganar fa cewa a jihar Kano kaɗai yanzu akwai location sama da 40 da suke da haɗari inda ake kwacen wayoyin mutane. Ko kun san cewa wani lokaci a inda gudu ka gudu shine maslaha, gudun ma in baka koya ba ba za ka iya ba? Sau nawa ne mutum bala'i zai taso ya gudu a yayin da bai saba gudun ba, wani daga ranan ya tsaya kuma ya samu har aka zuciyar ta buga dan an ɗora mata aikin da bata saba ba? Eh, to sai ya ce mutane su koyi irin waɗannan abubuwan daga judo ko daga karate da wasu abubuwa don su kare da linkaya, don su kare kansu daga irin waɗannan ababen, koda na cikin gari ne, kafin ma a je maganarwa na waje. To sai kai mutane suka zo suka yi fassara suka ce a'a, shikenan, ai yanzu shikenan ya nuna gajiyawar gwamnati, sojoji ba za su iya ba, wane ne wane ne, ai yana nufin kuwa haka fa ake ta'amuli da abubuwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina awwala maganganun mutane a abin da ba haka maganganun suke ɗauka ba, don son zuciya da kuma biyan tamu ainihin wato buƙatar. Allah subhanahu wata'ala ya samu gama da duniya lafiya. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin bayanan da zan yi. Muna nan a Najeriya nan, Umaru Musa izo yankin Niger Delta, magana kidnapping ɗin nan tun kafin ya shigo arewa akwai shi a can. A yi kidnapping ɗin turawa masu zuwa aiki, a yi kidnapping ɗin manyan jami'an gwamnati, a fasa bututun mai. Ya yi musu amnesty ko aka zo aka kafa Ministry for Niger Delta, ba haka aka yi ba? Wanda fa yi ma 'yan wasu yanki haka dan yankin su ya zauna lafiya, yau su ne kuma suke rigima ba su yadda a haka a yankin su ba dan al'umma su ta zauna lafiya. Aka zo muna Najeriya nan, Buhari da aka zaɓa aka ce mai gaskiya ne, su Tompolo aka General, aka zo aka ɗauki wajen kulawa da man nan aka ba su, aka ce su tsare shi, duk wata ana biyan shi sama da biliyan 4. Yau inda Asadu Sunna ne aka ce a kwamitin sulhun nan a wata ana ba shi biliyan 4, ai da kiyama ta tashi. Amma ga wani can ana ba shi biliyan 4, kuma da aka yi sulhu da shi har yanzu yana riƙe da makaman shi bai ajiye ba.
An ci ya kula da wannan ɓangaren, amma kiyama bata tashi ba. Mu da ake maganan kuɗi, ba wanda ma yake da tabbas an ba da kuɗin, amma kiyama mu tana neman ta tashi. Shi yasa na faɗa muku na ce wallahi wannan halin in ba mu gyara ba, na rantsi da Allah, ko da yaushe mu ne cikin matsala. Duk shugaban da Allah ya kawo ba bai iya ba. Yanzu waɗannan da na faɗa na musu godiya a matsayin su 'yan nan yankin, ka dai ka dinga bin social media, kafin ka ga ɗan kudu mutum ɗaya ya zage su, sai ka ga wani daga arewa mutum 10 sun zage su. Ba haka muke ba? To ba Allah cewa la in shakartum ba, idan na yi muku nima kuka gode zan ƙara muku, amma wala in shakartum inna azabi, ai ita ce magana ta yi, wala in kafartum ko inna azabi me. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Waɗannan su ne maganganun da zan yi. A bari abin da ya rage mu ja littafi. Malam ya ce wa khulasatu ma taqaddama min ahwali zuhadi salafi, khulasar abin da ya gabata na ahwal na masu gudun duniya daga cikin magabata, annahum shine na farko, salaku maslakas sahaba, sun bi hanyar da sahabbai suka bi, fi tariqihim, a cikin hanyar su, ila Allah ta'ala. Fakanu, sai suka kasance arbaban lil qulubi, wato ma'abuta tarbiyya ne ta ɓangaren zukata, saboda sun bi hanyar sahabbai. Abu na biyu, mallakud duniya, sun mallaki duniya, walam tamlikun duniya bata mallake su ba. Sana abu na uku, kanu rahimahumullahu ta'ala hudatan, sun kasance, Allah ya musu rahama, shiryayyu ne su, du'atan, sannan kuma masu kira ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah, wattiba'i hadi rasulillahi, sannan suna bin shiryar manzon Allah. Sannan lam yakunu mutasawwifatan fi ta'abbudihim, ba su kasance sun yi da'awar sufanci ba a cikin ibadarsu, wa tazahuduhum aw fi ayyi shay'in min akhlaqihim, sannan ba su yi da'awar gudun duniya ba a cikin kowane irin abu ko ɗabi'unsu. Abu na biyar shine tajannabul biɗa wal muhdathati, sun nisanci biɗa da abin da aka kago, bima asamahumullahu ta'ala bihi, saboda abin da Allah ya tsare su da shi, min tawfiqihi, nawa na tawfiqi da suka samu daga wajen Allah. Thumma bittiba'ihim as-sunan wal asar, sannan da bin sunnonin manzon Allah da kuma gurabun sahabbai. Qamu, sun tsayu, bi wajibil amri bil ma'ruf, da wajibi na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, da kuma hani akan munkari. Wanda kaga yana daga cikin dalilin da yasa wannan al'ummar Allah ya ce ta fi kowa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, sai ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar, sannan wa tu'minuna billahi. Sai aka yi taqdimin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, sannan aka kawo al'imanu billahi, dan ka gane al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar yana da alaka da imani da Allah. Bai dace ba al'ummar annabi ta gabanna a cikin ta, sannan ta ja baki ta yi wa ta yi shiru. يقول الإمام الذهبي، الإمام الذهبي yana faɗa, أستاذ الجرح والتعديل، في ترجمة أحد هؤلاء، a cikin tarjamar ɗaya daga cikin waɗannan, yace kana zuhadu salafi ubaduhum, zuhadu na magabata da kuma masu bautar cikin su, ashaba khawfin wa khushu'in, ma'abuta tsoro ne da kankan da kai, sannan wa ta'abbudun wa qunu'in, ga ibada ga da'a ga Allah. Wala yadkhuluna fi dunya wa shahawatiha, ba sa shiga a cikin abin da ya shafi lamarin duniya ko sha'awarta, wala fi ibarati, ko a cikin wata ibara, wasu kalmomi wanda ahadatha hal mutaakhiruna min al fana'i, wanda yan baya da sufaye da suka zo suka ƙirƙira maganan alfana'u, ko yayi fana'i, yayi wusuli, wal mahawi, ko shafewa, dandakewa da shafewa, wal istilami wal ittihadi, irin waɗannan kalmomin al istilam da al ittihad, haɗuwa, wa ashbahi dalika, da makamantan wannan, mimma la yusawwiguhu kibarul ulama, wanda malamai manya ba su halatta amfani da waɗannan istilahat ɗin ba. Fa nas'alullaha at-tawfiq wal ikhlas wa luzum al-ittiba. Muna roƙon Allah dacewa da ikhlasi da lizimtar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana cikin Siyaru A'lamin Nubala, A mujalladi na nawa? Na shida, shafi na 86. Wa amma at-tasawuf faqad nasha'a, ya taso, wa tara'a, ya qawatu fi sufufin min al-muta'abbidina wal mutazahhidina a cikin.